Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya kashi na 14 na Mugirat Musa. Bismillahirrahmanirrahim. Rashin kunya da rashin mutunci kawai Hina take shukawa Abdulmajid. Ta yi zage-zagen, ta yi duk wani abu da ta san zai bata masa rai. Duk abin da ta san zai kona masa zuciya, shi take yi. Abin da ta san baya so, shi take ƙoƙarin yi saboda so take sai ya sake ta. Amma Majid da yake yana da kirki matuƙa, ko kallonta baya yi domin ya san tana yi ne domin ya rabu da ita. Tun daga lokacin da ya amshi hakkinsa, bata ƙara bari ya kusance ta ba saboda bata son ta haihu da shi. Ta manta da cewa duk abin da Allah ya kaddara sai ya faru, babu mahani. Ganin irin abubuwan da Hina take yi masa marasa daɗi, dole ya sa ya Majid ya rage zama a cikin gidan sosai. Domin wata irin ƙiyayya ce da tsana Hina take nuna masa fiye da misali. Shi kansa yanzu baya samun kwanciyar hankali ko nutsuwa idan yana cikin gidan. Domin wata rana har sha masa kular riga take yi tana cewa sai ya sake ta ko kuma ta ƙona masa gidansa. Wata rana kuma zaginsa take yi tana masa haukar ɗauko wuƙa akan cewa sai ta kashe sa. Haka yake nuna mata ƙarfi ya ƙwace wuƙar daga hannunta. To a ranar kuwa kuka za ta kama tana kwanciya a ƙasa tana birgima kamar mahaukaciya akan yaƙi sakinta. Akwai ranar da Rabi ta so tanar da ita tana zagin Abdulmajid akan sai ya sake ta. Rabi'a ce ta yi mata magana sannan ta daina zage-zagen, ta ba ta tsoro da cewa za ta sanar da su Daɗi abin da take na rashin mutunci take shukawa a gidan mijinta. Jikin Rahina ta yayi sanyi, ta bata haƙuri akan ba za ta ƙara ba. Dama Rabi ta zo ne akan maganan event ɗinta da za su yi na bikinta da ankon da za su fitar kuma. Rabi'a da kanta ta tambayi Majid akan za su fita kasuwa siyo kayayyakin aurenta. Ya amince tare da ba su kuɗi masu yawa. Ta yi masa godiya sosai sannan ta tsaya jiran Hinat ta shiryo su fice daga cikin gidan zuwa kasuwa. Bayan kwana 2, Hinat ta fara rashin lafiya sosai. Zazzaɓi da yawan amai ne take yi a kowane lokaci. Komai ta ci sai ta amayar da shi. Tun tana ɓoye wa Abdulmajid har ya zo ya ga tana ramewa sosai ta ƙara fari. Ganin hakan ne yasa ya ce ta shirya su je asibiti domin a binciki lafiyarta. Hinat ta share maganarsa ta ci gaba da harkokinta. Ganin ta ƙyale sa ne yasa ya kira family doctor ɗinsu mai suna Dr. Ahmad. Ya zo har gida ya mata gwaje-gwaje da awon fitsari sannan ya rubuta mata magunguna waɗanda za a siyo mata. Ya haɗa mata har da na tsaida amai da na cin abinci. Bayan wucewan dokta ne da safe ya sake dawowa ya kawo Abdulmajid result ɗin gwajin da ya yi mata. Ko da ya buɗe takardar, murmushi da farin ciki ne ya bayyana akan fuskar Abdulmajid, domin Rahina tana ɗauke da ciki har na tsawon watanni 3 da sati 3. Dr. Ahmad ya ce masa, "Congratulations, Abdulmajid. Hakika na tsinci kaina cikin tsananin farin ciki da annashuwa marar misaltuwa." Yayi wa Dr. Ahmad babbar kyauta. Sannan ya yi wucewarsa, shi kuma ya dawo wurin Hinat bai gaya mata komai ba. Abdulmajid ya ci gaba da bata tsananin kulawa, duk abin da take so da kansa yake shiga kicin yana dafo mata. Ita kanta ta yi mamakin irin kulawa da tattalin da yake yi mata. Wani irin tarairaya yake mata, kamar ya mayar da ita cikin ciki, akan so. Ya kira gidansa da gidan su Rahinat, ya sanar wa ‘yan uwa tana ɗauke da ciki har na tsawon wata 3 da sati 3. Zo ka ga murna da tsananin farin ciki a fuskokin wa'innan bayan Allah. Ammi har ce masa ta yi ya dawo da ita gida ta bata kulawa na musamman. Abdulmajid ya marairaice fiska yana bata haƙuri, da ƙyar ya yi mata dabara ta haƙura sannan ya ci gaba da bawa Hinat kulawa da kwantar mata da hankali. Duk da yake a kowane lokaci cikin ci masa mutunci take yi da masa wulaƙanci. Amma hakan bai sa ya daina kula ta ba da yi mata hidima ko kaɗan. Sai ma ya ji ya ƙara ƙaunarta da santa sosai saboda ko da wasa baya son ta gano tana ɗauke da cikinsa domin ya san akwai babbar matsala idan har ta gano tana da cikinsa. Sabon rikici za ta tayar masa ta nemi ya sake ta. Cikin hakan ne ta dawo ta watsake ta daina wannan amai ta yi ƙiba daidai gwargwado domin yanzu cin abinci take yi ba na wasa ba. Ba ta wasa da cikinta sosai ga shegen kuɗayi kamar mayya duk abin da ta gani sai ta siya. Rahinat ko kaɗan ba ta taɓa kawo tunanin cewa tana ɗauke da ciki ba. Cikin haka ne admission letter ɗinsu ya fito, ita da Rabi suka fara zuwa school. Kwas ɗaya suke yi komai nasu ɗaya. Karatun da ta fara shine ya ƙara ɗauke mata hankali domin cikin baya sa ta komai balle ta gane tana da shi. A can school sun haɗu da Shema'u da ƙawarta Farida duk abu ɗaya suke karatu. Farida ganin Hinat a zahiri yasa ta ƙara tsanarta tare da shan alwashin sai ta raba su kuma sai ta aure Abdulmajid ko da ku baya so. Su Rabi'a abin da ya taru ya musu yawa, ga bikinta sai ƙara matsuwa kusa yake yi, ga kuma zuwa school da suka fara zuwa, dole ne kuma babu wasa. Rahinat bayan sun tashi daga lecture ɗinsu na yau, wanda suka kammala shi ƙarfe 2 daidai, dare gidansu Abdulmajid ta nufa da motarta, maimakon ta wuce gidanta, saboda tsabar neman magana a waje ta yi fakin motar tata, ta shiga cikin gidan da sallama. Ammi ta amsa mata fuskar ta a sake cikin walwala ta ce, "A'a, a'a, Rahina ce a gidanmu yau? Sannu 'yata." Afra ta sheko da gudu ta rungume ta tana dariya tana cewa, "Sannu da zuwa anti, yauwa Afra," cewar Rahina tana jan hannunta suka zauna a ƙasan kafet tare da gaida Ammi.
Mata cikin sakin fiska ta ce, "Ya school? Ya kike? Ina fatan babu abin da yake miki ciwo." Rahina ta gaida kanta alamun babu komai cikin jin kunya. "Ina Majid yake da ya bari kika fito ke kaɗai?" Rahina ta ce, "Baya nan, yana ofis. Ni kuma daga school na yo nan direct." Ammi ta yi murmushinta mai ƙayatar da fuskar ta ce, "Okay, ba matsala, ki zaman ki har ya zo sai ku tafi tare. Me yake buƙata a kawo miki?" Rahina ta marairaice fuska tana fara hawayen munafurci da yake da zuciya biyu ta zo gidan su Majid ɗin domin ta haɗa su faɗa shi da iyayensa. A take ta buɗi baki ta ce, "Dan Allah ki haƙuri Ammi, kar je kamar na yi ƙibin umarninki, wallahi kwata-kwata ya Majid duk ya canza min, wulaƙanci da duka na kawai yake a cikin gidan, baya damuwa da cina da shana, har zagi na yake yi. Rannan cewa yawai idan har ya gama min wulaƙanci iri-iri daban-daban, na kibar masa gidansa, to wallahi sai ya yi min dukan mutuwa na hallaka, sannan ya sake ni. Shi yasa na gudu na dawo nan." Hakika idan hankalin Ummi yayi dubu to ya tashi. Ranta yayi masifan ɓaci sosai. Ta dubi Hina cike da tausayawa cikin takaicin Abdulmajid ta ce, "Dama irin abubuwan da yake miki kenan, shine baki sanar da ni da wuri ba? Ki yi haƙuri da Hinat, ki zaman ki anan. Yau idan ya zo sai ya gamu da ɓacin raina fiye da tunaninsa. Mu ba za ki koma gidansa ba, kada ya hallaka ki a banza da wofi." "Ammi, ina tsoronsa sosai, ba za ki mayar da ni gidansa ba ko?" Cewar Rahina tana langwabe kai cikin makirci da ƙazafi. "Ki kwantar da hankalinki, babu wanda zai mayar da ke gidan Abdulmajid. Sai ya zo na ji dalilin dukanki da yake yi. Ga ki da ciki, salon ya je ya zube. Maza, tashi shiga cikin ɗaki, ki yi wanka, zan sa a kawo miki abinci." Gaban Rahina ta buga da ƙarfi dim akan kalmar ciki da Ammi ta ambata, jikinta ya yi matuƙar sanyi. Ta tattaro nutsuwarta da dauriya ta ce, "To Ammi, bari in fara yin wanka sannan in ci abincin. Afra, tashi mu shiga cikin ɗaki." Afra ta miƙe tsaye ta ce, "To Anti Rahinat." "Oke, ki fara wankan to, zan turo a kawo miki abinci," in ji Ammi cikin kulawa da ƙaunar Rahinat. "To," in ji Rahinat ta miƙe tsaye ta riƙe hannun Afra suka fice daga cikin falon. Suka bar Ammi zaune tana tunani da jiran dawowan Abdulmajid domin magana da Rahinat ta faɗa mata ta ɓata mata rai matuƙa. Ta damu ƙwarai akan wannan magana domin tana gudun kada Majid ya je ya cutar da 'yar mutane. Rahina tana shiga cikin ɗakin ta cirewa Afra tufafinta ta fara yi mata wanka. Ta yi mata kwalliya tare da sanya mata wata doguwar riga 'yar kanti, ta feshe mata jikinta da turare. Ta ce ta kwanta kafin ta fito daga wanka. Afra ta yi kwanciyanta tana murmushi. Rahina ta shige cikin bathroom ɗin, ta kwanta ta jima sosai tana wankan, sannan daga baya ta fito daga cikin toilet ɗin, ta shafa mayukan da ke kan dressing mirror ɗin, sannan ta yi kwalliyanta mai kyau, ta feshe jikinta da turaruka kala-kala. Wurin durowa ta nufa domin daga ko akwai kayan da zai matching da ita, tana buɗewa ta ga dogayen riguna masu kyau da tsada. A gefe ɗaya, riga da siket ne daidai ita na 'yan kanti. Ta rasa wacce riga za ta zaɓa a ciki ta sanya, can dai ta ɗauko ta fara doguwa mai pink flower a jikinta da stones. Afra har ta yi bacci saboda ta ji daɗin wankan da aka yi mata. Tana gama sanya rigan aka turo ƙofa da sallama. Hinat ta amsa fuskanta a sake. Tire ne aka ajiye mata a gabanta, shaƙe da kayan marmari da farfesun kayan ciki da kwaɗon zogale. Sabuwar aiki ce mai suna Luba, bayan ta ajiye ta juya ta ce, "Ko akwai abin da kike buƙata a kawo miki ne?" Rahinat ta yi murmushi ta ce, "Na gode, babu komai." "To anti," cewar Luba, ta yi ficewarta daga cikin ɗakin. Hinat ta buɗe abincin ta ci sosai iyakar cikinta, sannan ta cinye kuɗin zogalen gaba ɗaya, ta sha kayan marmari ta bar sauran. Tana gamawa ta sha ruwa, sannan ta fara tunani akan maganan Ammi da ta ce tana ɗauke da ciki. Anya kuwa kunnuwanta daidai suka jiyo mata? Anya abin da ta ji gaskiya ne? Wata zuciyar ta ce baki tabbatar ba. Wani ɓangare na zuciyarta kuma ya ce mata zai iya yiwuwa gaskiya ne. Gabanta ne ya ƙara bugawa da ƙarfi ras. Zuciyarta ta girgiza, hankalinta ya ƙololuwan tashi sosai. Idan kuwa gaskiya ne ina da ciki, ya zama dole in zubar da shi. Ba zai taɓa yiwuwa in haihu da wanda bana so ba, kuma wallahi sai ya sake ni ko baya so sai mun rabu. Abdulmajid ya dawo daga ofis, da ya shiga cikin toilet ya saka wa kansa shower. Ya yi wanka ya fito ya shirya cikin shaddansa galila, tsadadda mai kyau. Sannan ya feshe jikinsa da perfumes masu kamshi, ya ja ƙofar room ɗinsa ya nufi ɗakin Hinat. Yana shirin shiga kenan wayarsa ta yi ruri, alaman ana kiransa. Ya fito wayar daga cikin aljihunsa, ya yi receiving call ɗin. Na ji ya ce, "Ina wuni Ammi?" Ban san abin da ta ce masa ba, sai ji ne ya ce, "Okay, ga nan zuwa." Sannan yanayin fuskarsa ta canza daga walwala zuwa ɓacin rai. Daga ganin maganar da Ammi ta faɗa masa ba mai daɗi ba ne matuƙa. Abdulmajid yana zuwa bakin gate ɗin gidansu ya baka motarsa ya fito daga cikin motar. Tare da ya wuce daga ciki, ya yi wa securities da mai gadi kyauta, sai godiya suke masa da addu'ar a gama lafiya. Ya shiga da sallama a bakinsa, da ƙyar Ammi ta amsa masa, fiskar nan tata a tamke. Ya dukar da kansa ya gaida ita. Ammi ta yi masa kallon ɓacin rai ta ce, "Riƙe gaisuwar ka Majid, ba na so. Ashe baka da hankali da nutsuwa? Ashe kai azzalumi ne ban sani ba? Me Rahina ta yi maka kake dukan da zaginta bayan ka san tana ɗauke da juna biyu?" Gaban Abdulmajid ya buga da ƙarfi ras, zuciyarsa ta girgiza, hankalinsa ya ƙololuwan tashi sosai. Muryarsa tana rawa ya ce, "Mi Me Rahina ta ce miki Ammi na mata? Wallahi bana yi mata komai na cutarwa. Ammi ta harzuka ta hasala sosai, sannan ta buga masa tsawa ta ce da shi, "Kar ka raina min hankali Majid, dukan ta zagin ta ce min kana yi kaman jaka. Bayan ka yi mata ciki, ko kai butulu ne, saboda haka ba za ta koma gidanka ba, ka ji ka halaka 'yar mutane. Ka bar mu da jin kunya, wannan maganar ka saka a ranka kaman abbanka ya ji ta ne. Ka tashi ka ɓace min da gani, kada ka sake sako kafanka a cikin wannan gidan." Idanun Majid sun kada sun yi jawur, jijiyoyin kansa sun tashi ruɗuɗu, zuciyarsa sai kuda da raɗaɗi kawai take yi masa akan sharrin da Rahina ta kakaba masa. Ruwan hawaye suka cika masa idanunsa ya ce, "Ya kamata ki saurari numfashina da uzurina Ammi. Bai kamata ki yi saurin aminta da maganar ta ba. Kin san yadda nake son ta nake ƙaunarta, har abada ba zan taɓa cutar da Rahinat ba. Amma ta so ta gaya miki ƙarya da gaskiya kin yadda ba tare da kin tambaye ni ba. Me yasa Rahinat za ta fara haɗa ni da iyayena? Me yasa kike so a kowane lokaci in kasance cikin baƙin cikin rayuwa Rahinat? Ba na son jin komai daga gare ka Abdulmajid, saboda haka ka ɓata min rai sosai, ka fita ka bani wuri." "Zan fita Ammi, ki gafarce ni akan laifin da Rahina ta ce na yi mata. Ina son matata, ba na jin zan iya rabuwa da ita. Na bar ki lafiya." Yana gama faɗar wannan maganan ya yi ficewarsa daga cikin gidan baki ɗaya. Idanunsa sun rufe saboda baƙin ciki da damuwa. Ya ja motarsa da ƙarfi cikin ɓacin rai matuƙa. Takaici da kuma kuncin abin da Rahina ta yi masa shi kaɗai ke yawo a cikin zuciyarsa. Jikin Ammi ya yi matuƙar sanyi saboda kalaman da ta yi wa Abdulmajid. Ba ta ji daɗin abin da ta yi masa ba ko kaɗan. Ta yi masa haka ne domin ta nuna masa ɓacin ranta da kuskurensa. Amma har a cikin zuciyanta tana tausayin ɗan nata akan yadda soyayya yake wahalar da shi. To masu sauraro, ku gafarce ni a yau a nan zan tsaya, duk da ban kai mintunan da na saba kaiwa har kullum ba. Wallahi wasu abubuwa suka saka ni a gaba gaba ɗaya sai ma na sha'afa ban samu na karanta muku ba. Yanzu haka wannan karatun da nake muku yanzu haka ina magana ƙarfe 2 ne kusan da rabi na dare a nan Malaysia. Amma dai na ga cewa bari dai kawai in samu in karanta shi in ɗaura muku shi, ko da bai zo da wuri akan lokacin da na saba ɗaurawa ba, na dai ɗaura muku shi ɗin ku samu ku saurara. Insha Allah zuwa gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ku dakace mu. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.